Tsaye daga bakin Aisha Aliyu taku nike cewa assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin fasahar marubuta, inda nike karanta muku littafi na mai suna Juyayyen Lamari, wanda ni Aisha taku ce na rubuta kuma nike shirin karanta muku shi daki-daki. A don haka sai na ce ku gyara zama domin jin yadda za ta kasance ta cikin littafin Juyayyen Lamari. Idan ba ku manta ba, a lokacin da ya gabata, mun tsaya ne a daidai inda kuka ji cewa Anti Ramlat kuwa tsaye kawai ta yi tana mamaki. Nan gabanta ya shiga faɗuwa saboda ba ta so a ce Atina ta shiga wata matsala duk saboda dalilinta. Yanzu kuma za mu ɗaura daga inda muka kwana a kashi na 4. Kamar za ta bi shi a baya. Don wata zuciyar ta ce mata kada ki soma bin shi. Zaɓin tsayawan ta bi, ganin shine abin da zai fi dacewa da ita. Jim kaɗan Amira ta zo ƙofar ɗakin Anti Ramlat ta yi tsaye, hannunta ɗaya riƙe da labule. An koci sa'a domin Anti Ramlat ɗin tana zaune a falon nata. Gabanta na ta faɗuwa duba da maganar da Salim ɗin ya zo ya yi mata na kayan abincin da ta je ta ansa a gurin Atine. Anti Ramlat tana zaune ne amma tana tsimayen me zai iya faruwa. Amira sai da ta ƙare wa Anti Ramlat kallo tsaf sannan ta ce, Ramlat, kanta tsaye. Anti Ramlat ɗin ta ɗago kai ta kafe ta da ido. Wannan ba shi ne karo na farko ba da dama suke kiran sunanta kai tsaye idan suka yi niyya, duk da cewa ita ɗin matar yayansu ce. Nan Amira ta ci gaba da magana, Hajiya ce ta ce ki zo. Tana gama magana ta saki labule sannan ta juya waje. Ita kuwa Anti Ramlat haka ta sa kai ta bi bayan Amira kamar yadda Hajiyan ta umarce ta da ta je. Bayan ta yi sallama Hajiya ta amsa, Anti Ramlat ta shiga falon Hajiya sai da ta fara gaishe ta sannan ta ce, Hajiya gani, cikin ladabi kanta a ƙasa. Fuskar Hajiya a ɗaure ga idanuwanta sun ɗan kumbura. Alamun jiya da daddare ta yi rashin lafiya kamar yadda Atinan ta gaya wa Anti Ramlat. Wai kin zo isassa kika sa aka baki kayan abinci, wato da na ce ki je zan neme ki hakan bai yi miki ba kenan, shine zaki sa Atina ta ibo miki. Anti Ramlat har zuwa lokacin da Hajiyan ta kammala maganarta ita dai kanta yana ƙasa bata ce komai ba. Jin Hajiyan ta ɗan yi shiru ne yasa Anti Ramlat ɗin ta ce, Atina ta gaya min jiya baki da lafiya, shine ya sanya na amsa kayan abincin ba tare da na fara tambayar ki ba jiya. Tun jiya abincin mu ya ƙare ni. Kafin ta gama maganar Hajiyar ta yi maza ta ce, ina ruwana da wata yunwar da kike ji, idan ma damuwa ce sai dai na ji akan yaran Salim ba akan ki ba. Nan Hajiya ta kuma ƙare mata kallo tun daga sama har ƙasa, ki ɓace min da gani sannan kada ki kuma zartar da wani abu a cikin gidan nan ba tare da izini na ba. Hakan ko aka yi don rufe bakin Hajiyan ke da wuya. Anti Ramlat ta yi maza ta fice daga falon Hajiya. A daidai ƙofar da za ta fita can waje, Anti Ramlat ɗin ta koci karo da Hafsa sanye da fararen kaya irin shigar ma'aikatan asibiti, don dama Hafsa doctor ce, likita ce mai zaman kanta. Kafaɗar Hafsa rataye da jaka yar daidai, ɗayan hannunta kuma riƙe da laptop da kuma kiɗin mota. Sai da Hafsa ta ƙare mata kallo sannan ta ce, wahalalliya wacce ta rako mata duniya. Guri ta nema ta yi tsaye a daidai inda Anti Ramlat ɗin za ta bi ta wuce. Kalmar wahalalliya da Hafsat ta kira Anti Ramlat da shi ta yi matuƙar yi mata ciwo a rai, duk da ba wannan ba ne karo na farko da hakan ya faru a tsakaninsu. Anti Ramlat a wannan karon ba ta ko tsaya ba. Kalmar wahalalliya da Hafsat ta kira Anti Ramlat da shi ta yi mata ciwo sosai a rai, duk da ba wannan ba ne karo Na farko da hakan nan ba gaira babu dalili Hafsa take jefa wa Anti Ramlat irin wa'innan kalmomi marasa daɗi. Bayan ta jefa Anti Ramlat da kalmar haka, ta nemi gefe ɗaya ta ja ta yi tsaye akan hanya. A wannan karon Anti Ramlat bata tsaya ba, ganin Hafsat ɗin ta zo ta tsaya mata inda za ta wuce. Dan dama idan haka ta faru sai dai Anti Ramlat ɗin ta bar sakaɗan gefe ta samu ta wuce. A wannan karon Anti Ramlat da ke zuciyarta ta ita ma ta fato inda Hafsat take gadan-gadan ta yo kanta. Ita kuwa Hafsa ganin yadda Anti Ramlat ɗin ta yo kanta sai abin ya bata tsoro, wanda ya sanya ta ta yi maza ta kauce cikin hanzari. Giftawar Anti Ramlat ɗin ke da wuya sai Hafsan ta bi ta da wani irin kallon mamaki. A take ta faɗi a cikin ranta, lallai kin zo gurin da wallahi nake so dama ki zo. Ni akwai wacce ta isa ta yi gogayya da ni? Dama can ina ɗaga miki ƙafa ne saboda kawai 'ya'yan da kike da shi, amma in ba haka ba ke da ba a san ki an tsane ki a guri kamar mayya kin nace. Nan bayan Hafsat ɗin ta gama mitar ta ƙasa-ƙasa nan ta sa kai ta yi waje, ta fice can harabar gidan inda motar ta take. Ta buɗe motar a take ta taka ta, ta ja motar da ƙarfi ta yi waje yayin da mai gadi ya buɗe mata gate. Hafsa mai gidaje biyu kenan, tana da nata gidan wanda yake mallakin Salim, idan ta yi niyya za ta yi rayuwarta a can, sannan kuma a gidan Hajiya shi ma tana da nata masaukin na musamman wanda idan ta yi niyya za ta ɗauko ɗanta da ita da Salim ɗin su dawo gidan su yi 'yan kwanakin da za su yi a sashen su, duk dan ita dai ta gaban goshi a gurin uwar miji da kuma ƙannan miji da dangin shi. Sannan a hankali soyayya tsakanin Asim da Aisha kullum ƙara kulluwa kawai take yi. Sukan yi waya da juna akai-akai lokaci zuwa lokaci. Asim ɗin yana tsananin kulawa da Aisha, wanda ita ma Aishan a ɓangarenta kulawar take bashi yadda ya kamata. A ta ɓangaren iyayen kowannen su kuwa sai faman shirin ƙulla alaƙar nasu na aure suke ta yi, sai dai wani abu ɗaya da ya kunno kai a tsakanin masoyan biyu.
A sashinmu na kasuwanci muna tare da
Aisha Aliyu Taku.
Sana'ar kifa?
Ina yin makeup, sannan salon, sannan kuma ina sai da kayan kicin da kuma kayan decoration wanda ake ƙayata gida da su, ake sawa a gida kala-kala.
Ga dukkanin wanda ke buƙata fa, ta yaya zai iya samun ki?
Za a iya tuntuɓa na ta nambar waya kamar haka 09061145657 a shafin WhatsApp ko kuma kira.
Idan mutum yana a nesa fa, ta yaya zai iya samun wannan kaya naki fa?
Shine abin da ya fi komai sauƙi, muna yin delivery zuwa duk inda mutum yake, ko kana cikin Kaduna ko ma wajen Kaduna, kai har ma wajen Najeriya.
Tabbas kuwa wannan shi ake ce ma babban dama maganin nadama. A ƙarshe suke maimaitawa masu sauraro lambar wayan da za su iya tuntuɓar ki domin kira ko kuma neman oda na abin da za su saya.
Nambar wayar da za a tuntuɓe ni ko kira ko WhatsApp ita ce 09061145657.
Aka ce dai a bari ya huce shi ke kawo rabon wani. A don haka ga dukkanin mai buƙatar waɗannan nau'ikan kayayyaki da ta zayyano, za ku yi tuntuɓar Aisha Aliyu Taku a ko ina kake ciki da wajen Kaduna domin samun garaɓasa. Kuma kar ku manta cewa ta sabke farashi na kayan da take saidawa akan farashi mai sauƙi fiye da yadda kuke siya a kusa da ku. Sai kun zo.
Wanda tun a lokacin da aka zo nema wa Asim auren Aisha, iyayen nashi suka sanarwa da mahaifin Aisha Malam Umar akwai tafiya zuwa ƙasar Qatar da take gaban Asim, wanda kamar yadda suka nemi alfarma akan Asim zai je ya yi shekara ɗaya a ƙasar Qatar ɗin, wanda yana dawowa za a ɗaura musu aure. A ta ɓangaren Malam Umar, mahaifin Aisha ya amince da buƙatar tasu tun a karon farko da suka tambaya, domin a cewar shi tun da har iyayen Asim sun shigo cikin maganar auren, ai an gama magana, sai dai kawai a yi wa Asim ɗin fatan alkhairi da kuma fatan nasara. A ta ɓangaren Aisha ita ma hakan ya yi mata, inda har a cikin ranta ta fara yi wa kanta kallon amarya nan da shekara ɗaya. Asim kuwa ba ƙaramin daɗin haɗin kan dangi biyun nan ya ji ba, duba da dama zai yi tafiyar ne duk dan goban auren shi shi da Aisha, sai Kuma iyayen shi da a koda yaushe yake ɗauke da burin ya ga ya faranta musu. Bayan watanni 2 zuwa 3, shaƙuwa tsakanin masoya kullum ƙara ƙulluwa take, inda a ta can ɓangaren Asim tafiyar shi zuwa ƙasar Qatar ƙara matsowa take yi. Duba da yanzu lokaci ne na azumi, inda shi kuma tafiyar tashi za ta kama bayan sallah da kwana 12 ne. A wata ranar Lahadi da daddare bayan an sha ruwa, ranar daidai take da azumi 25 aka yi. Tun wani ranar Asim ɗin ya sanarwa da Aisha yana nan zuwa wajenta bayan sallar Isha. Bayan kammala salloli, Aisha ta yi wanka ta shirya tsab domin tarbar masoyin nata Asim. Kamar yadda aka saba, kiran wayar shi ya shiga wayarta, tana ɗagawa ya sanar da ita yana tsaye yana jiranta a ƙofar gida. Bata koyi ƙasa a gwiwa ba yayin da ta yi waje ta same shi. Bayan sun gaisa suka rankayo suka dawo gidan Aisha. Wata kujera ce a gefe wanda Aisha ta fita da kafet mai laushi suka nema dukkansu suka zauna a kai suka shiga hirarsu ta masoya. Bayan sun tattauna, Asim ya tafi. Gift ya kawo wa masoyiyar tashi Aisha na wani ƙaramin agogon hannu da misalin 6 na yamma. Duk gaba ɗaya jikin Aisha a sanyaye tun bayan wayar da ta gama da Bashir saurayin nata da ke Kano, wanda a yanzu a cikin zuciyarta Asim ya daɗe da fara yi mishi barazana. Sai dai kuma a ta wani ɓangare kalaman Bashir ɗin suna taɓa mata zuciya, duba da shi ma ta ƙaunace shi a cikin ran nata. A cikin ɓangaren Anta Azima kuwa, yau wayan gari ta yi gidan nata cike da baƙi. Yan uwan Alhaji Jamil ne suka zo mata ziyara kamar yadda ta saba ne dama, domin ita ba ta da wani matsala tsakaninta da su, don dama sukan zo musamman ma idan aka samu hutun karatu. Wani guda suka yi mata, ita kuwa Anta Azima ba ƙaramin jin daɗin zuwan nasu ta yi ba, duba da dama idan yara suka tafi makaranta tun safiya sai yamma suke dawowa, ita kaɗai take ragewa a cikin makekin gidan nata. Gashi Alhaji ya hana ta sai da komai, balantana kasuwanci ya ɗan dinga ɗebe mata kewan zaman kaɗaicin da take fama da shi. Cousin ɗin Alhaji Jamil ɗin suka zo, Salma da Asiya sai kuma Z, dukkaninsu 'yan mata ne waɗanda ba su wuce shekara 20 zuwa 23 ba. Salma ita ce babbar su a shekaru, sai kuma Asiya ƙanwar Alhajin, sai Z ita ma dai cousin ɗin Alhajin ce. Tun shigowarsu Anta Azima ta fahimci yadda Salma take ta so a yi hira Alhaji Jamil ɗin. Da farko Anta Azima bata kawo wani abu a cikin ranta ba, inda daga bisani ta fahimci inda Salman ta dosa, duba da cewa wannan ba shine karo na farko ba da Salman take nuna alaman tana son Alhaji. Wasu 'yan shekaru a baya Salma ta fara bayyana haka, inda daga bisani ta koma can ƙasar London domin kammala karatunta na doctorin digiri. Nisan da ta yi ne ya sanya ita kanta Anta Azima ba sa samun damar haɗuwa akai-akai, inda a wannan karan ne Salma bayan ta dawo gida Najeriya ta kuma ci gaba da bayyana abin da yake cikin ran nata. Anta Azima ƙwarai take mamaki irin yadda Salma take wani rawar kafa akan Alhajin. Da yammacin ranar ne kawai Salma ta tsara cewa wai yau Alhaji abincinta zai ci, inda suna zaune a falo kawai ta wani zabura ta miƙe tsaye kamar wadda aka mintsila tare da cewa bari ku ga yadda ake yi, domin yau oga abinci na zai ci ba na Anta Azima ba. Zi ta wani bita da wani irin kallo, Asiya kuwa ɗan gyara zama ta yi, sannan ta kuma fuskantanta sosai, sannan ta ce cikin yatsa na fuska, kamar ya Alhaji girkin ki zai ci yau, me ya haɗa ki da yi ma Alhaji wani girki ke kuwa? Nan Salma ta ɗan wani bushe da wata 'yar dariya cikin tafa hannuwanta biyu ta ce, of course, kamar yadda kika ji mana. Ko akwai laifi ne idan ya ci abincin nawa? Asiya ƙanwar Alhaji da Zi ita ma cousin ɗin Alhajin ci, duk sai bakin su ya mutu, shiru kawai suka yi. Duba da Anta Azima tana zaune tare da su, duk sai suka rasa amsar maida wa Salma. To masu.
Sauraron mu. Aka ce laifin daɗi ƙarewa. Duka-duka a nan za mu jalin za mu wannan shiri na wannan lokaci. Duba da yanayin lokaci ta cikin shirin fasahar marubuta kuma a cikin littafin Juyayyen Lamari. Sai na ce ku biyo mu a lokaci na gaba domin tashi daga inda muka kwana. A madadina ni da na rubuta kuma na karanta muku shi daki-daki, Aisha Aliyu taku nake cewa mu huta lafiya. Sai dai kada ku manta za ku iya bibiyar mu a dukkanin shafukan sada zumunta na zamani, wato social media, YouTube @AishaTakuHausaNovels, sai kuma TikTok Aisha Taku Writer, sannan Facebook Aisha Aliyu Taku, ko kuma ku tuntuɓe ni ta lambar waya kamar haka: 09061145657. Na gode.